Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari.
Amin wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatu.
Kai ne ka tura yaro?
Ni na tura, ashe dai kwatancen nawa na gane shi yadda ya kamata kenan.
To Allah sa lafiya.
Lafiya ƙalau. Kamar inda kika kwatanta mun, kuma cikin ikon Allah gashi na zo ni kuma na yi nasarar samun ki. Duba da yanayin jiya mun haɗu, sai baki bani damar mu yi magana a wannan lokacin ba, ni ma kuma gaskiya ban so in tsayar da ke akan hanya ba, sai dai ba yanda zan yi. Kin san yanda kika ga ɗa namiji ya yi tattaki ya taso gurin da ya mace take, to tabbas akwai wata magana. To jiya mun fara magana a bakin hanya, duba da yanayin bai kamata in tare ki a wannan gurin ba. Kawai dai dan ba yanda zan yi ne, saboda in kin gifta ban san lokacin da zan sake samun irin wannan damar ba. Hakan yasa na yi na daki zuciyata na ce bari in same ki in miki magana domin ko dan samu wata hanya da dan sake haɗuwa da ke.
To ka san me yake kashe ku ƴaƴa maza? Idan kuka ga mace a hanya sai ku tare ta kuna mata magana.
Sai kin faɗa.
Dukan ƴa mace mai mutunci mai daraja bai kamata ku ganta a hanya ku mata magana ba, kamata ya ku biyo ta har gida ku zo ku same ta ku mata magana. Amma sai ku tare mace a hanya. A gani na bai kamata ba.
Gaskiya ne bai kamata ba. To amma wani lokacin ne ku ɗin kamar tarwaɗa kuke, santsi ne da ku. Yayin da kuka zille ba lalle a sake samun nasarar kama ku ba.
To yanzu dai duk ba wannan ba, ina jin ka, me ke tafe da kai?
To ba zan ja ki da dogon zance ba. Abin da ke tafe da ni buɗaɗɗe ne, sai dai kuma an ce waƙa baki mai ita tafi daɗi. Ba komai ke tafe da ni ba illa sanki da ƙaunarki da nake yi. Duba da yanayin cewa duk lokacin da zaki gifta idanuwana suna kanki. Hakan ya sa na kamu da soyayyarki. Kuma har na kasa haƙuri na taso na sanar da ke abin da ke cikin raina. Kuma kika bani adireshin yanda kike, kuma cikin ikon Allah na zo ni. Kuma na zo na riske ki, na faɗa miki abin da ke cikin raina. Wannan shine abin da ke tafe da ni a taƙaice.
Zan yi shawara amma.
To, ba matsala. Zan jira kuma zan ji me za ki ce.
To kar ka damu. Ai ga gidanmu nan.
To na gode.
Kuma ka riga ka san gida ko?
To na gode. A yanzu kan na riga na san gida ai.
To babu matsala.
Kuma in Allah da ni ma dan zama ɗan gida. A yanzu gidan ba naku ba ne ku kaɗai.
To Allah ya yarje mana.
To amin, na gode. Na gode sosai.
Bari in shiga gida.
To na gode.
To ina shawara da zaka ji.
To na gode, a sauka lafiya. To bari shi kenan kawai.
Wato abin da ya sa na kirawo ke. Hajiya, magana dai watakila za ki ji ba daɗi. Saboda harkar dashin nan, hajiya, da kika mai da hankali a kanta, gadan-gadan ba kya ko magana aure ko a mafarki. Kin mai da hankali a kan dashi kurin.
A'a kawo, ba haka ba ne. Wallahi ko da yaushe cikin shirin yin aure nake. A dashen nan dai ina yin shi ne maganin zama kudu. Ba ka gani yanzu gashi nan duk wanda ya zo kama kama sai magana ta yi nisa.
Sai ka ga abu ya lalace. Wannan karan ma fa da ɗan damfara na haɗu.
A'a. Wannan yaron na ƙarshe da ya zo.
Eh.
Ni fa na ji shiru. Ban san
Ai zuwa yi kawai wani wai in ba shi aron 500,000 zai yi kiliyarin kayansa sun zo waye waye, na ce ba ni da su.
A'a.
Dama cuta ta izo.
Remi remi yaro. Sanda izo wurina ina so sun kai kai na ce anya ku yaron nan da gaske yake zai auri babba yaro da shi. Ashe ɗan damfara ne.
Da manufarsa.
Ba ma'auri ba ne.
Da manufarsa.
Macuci ne ba ma'auri ba.
Eh, gaskiya.
Allah ya taimake ki, Allah ya kiyaye ki. Ni fa na ji shiru. Ban san yadda ku kare ba. Ina so in tambaye ki ya aka yi da yaron nan. Na ce manya su zo ciki. Ya turo manya.
Shiru.
Shiru, ba wani babba da ya zo.
Insha Allah.
Allah ya zaɓa miki wanda yake mafi alheri.
Duk wanda Allah ya kawo zan yi amfani da wannan damar.
Wato tun kwanan baya hajiya ba dan Idi Dillali ya shiga tsakaninki da ma'aurata ba, ai fada ta nikin aure.
Eh, amma yanzu kam Wallahi.
Kin ga wannan mugun mutumin Idi Dillali? Duk wanda ya zo wurinki sai ya yi kutu-kutu ya ture shi.
Yi mana.
Ya gaya masa ai ga yadda.
Ai ƙulle-ƙullen da yake ta yi kenan.
A'a. Yanzu a ce yau kai aikinka kenan sai dai ka raba aure. Abin
In Allah ya kawo mijin bai isa ya hana ba, in Allah ya kawo insha Allah.
yau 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 to da wannan dan wannan fajiya. Da wannan lokaci ne bai ba kawai.
Insha Allah.
Lokaci ne bai ba Idi Dillali yake morewa duk wanda ya zo ya hana shi. Na san hanawar ba daga gare shi ba ne, in dai Allah ya yi wallahi bai isa ya hana ba, ta taki ne.
Haka ne.
Amma duk da haka hajiya, a gaya musu ɗan uwana dai ya ce in mai da hankali akan magana aure.
To, tabbas.
A fara ragewa, ki gaya masu dashen nan sun yarda da ke ba cuta ba cutarwa. A ce musu su nemi wasu masu dashen su fara ragewa kafin a hankali. Kin san amana ki ta sa ya zama kamar taba, barin dashen nan farar ɗaya ba zai yiwu ba.
Sai a hankali.
Amma yawwa hajiya, a hankali a dinga sallama su, a hankali ana sallama su. Wannan duk wanda aka sallama sai a ce masa to dashi fa daga yau ni fa aure zan yi.
To shi kenan.
Eh, dan uwana ya ce mai da hankali magana aure.
In Allah ya zan yi ƙoƙari in haka insha Allah.
Auren shine alheri fiye da wannan dashi. Shi harkar kuɗi fa duniya za ka bashi, aure ku na lahira ne.
Gaskiya ne.
Eh, duniya za a bashi ko mai aka samu.
Allah ya shiga al'amuran.
Mutane ne ba su gane ba. In duk gaba ɗaya garin nan aka ce dukiyar ciki taka ce, wallahi mutuwa za ka yi ka batta.
Insha Allah. Sosai.
Shi ku aikin alheri za ka je ka taras.
Gaskiya ne.
Shi ne ake cewa ka yar baya ka tsinta gaba. Allah mun gode maka, mun gode iyayenmu.
Allah ka ba mu sa'a.
Ina ita wannan take?
Au, ta je gidan barka.
Ab, ab, hajiya.
Da safar zan tafi tana kicin tana aiki.
Eh, na manta ta gaya min za ta kan ne ba irin na da ba.
Yanzu kuma da rana ta ce bari ta leƙa.
Kan ne ba irin ta gaya min za ta gidan barka makauta.
Eh.
To Allah ya dada ita lafiya.
To, to.
Na gode, na gode, zan fita.
Dama jiran ki nake. Wato duk abin da nake gaya miki akan Indo. Ke ma ina ganin ki mai hankali da nutsuwa yana koma ta can inda ba ma inda nake magana daban inda yake yi. Idan bana nan kullum sai ki zo ki wanko kafa. To wani ko waya ake miki a ce miki bana nan?
A'a.
Kullum sai na zo na tubkata na gyara abina tsaf kawai sai na ba da baya ki zo ki warware mu. Ke kika haifar min ita?
A'a.
Kullum ina gaya miki maganan nan ke ina ganin ki mai hankali da nutsuwa ita sai ki zo maimakon ki dan ki riƙa gyara ta idan na shirya ta sai ki zo ki kama ta ki warware. To billahi la ilaha illa huwa ba tsoron ku nake ji ba. Amira yake ko Rabi kowa? Amiran zan gaya miki in ma Rabin ce na faɗi sunan naki. Ai ba haihuwa ta ki kai ba. Kar ki kare min irin wannan, kar ki sake zuwa nan gidan in na fita na ce kar ta fita. Sai ki zo ki kuma ki ɗauke ta ku fita. A ban min gida ba kowa, ɗaki a buɗe, kayana a gantale. Ko? Ina kuke zuwa?
Mama, daman gani ne yau ba ta zo ba shine na ce bara in zo, kuma da na zo na ga ba kya nan, wallahi ga ta ki tambaye ta, sai da na ce kar ta bi.
Ka ta bikin wa? Kin san halinta ai ko an kin ce ka ta yi abu sai ta yi. Dole sai kin zo? Tare aka halicce ku? To wallahi zan raba ku. Zan raba ku ko kuma in je in yi ƙara ki in ce za ki lalata min yarinya. Haka ake rayuwa? Kullum ina tuƙa kina kama ki warware mu? Ba ruwana da wani kukan munafunci da zaki tsira. So kike ki lalata min ita?
To na nawa? Na nawa? Na nawa kuma?
Ban gane na nawa ba.
Ba ita ce ta gani shagon wani muka je ya bani alawa ba.
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Amana ta zaki ci. Shago?
Wallahi wallahi ƙarya take yi mun.
Ƙarya take mikin wa? Ƙarya kike yi kai ke. Duk abin da ta faɗa gaskiya ne wannan yarinya da yake kallon ta. Indo ba ta ƙarya. Haka kawai?
Wallahi kuma ga lali.
Daɗi. A ina Indo? La.
Yawa. Lali.
Ke Amira, ki gaya min abin da aka je aka wa yarinya ta. To wallahi asibiti za mu tafi, ba zan yadda ba. Indo. Me aka yi?
Lali.
La ilaha illa wallahi asibiti za ni.
Kai, kuke kuka, duk lalin nan. Kai kin manta yadda muka ji lali.
Wallahi Allah za mu haɗu da ke, ba ni za ki wa sharri don kin ga na zo.
Gara mu tafi, ba zancen sheri ba ne, asibiti za mu tafi. Mu je ki nemo mamanki, Allah sai mun tafi asibiti, ba zan yadda ba. Mu je a auna min yarinya a gari. Haka kawai duk abin da ake a cikin gari, mu je, ba ruwana da kukan da kike. In ba haka ba Allah daga nan sai police station. Mu je.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Zai sai da masallaci baya jin maganar duniya ta bi da
Ba ruwana da wani koke-koken da zaki. Mu je, wuce, mu je, mu je, mu je, mu je.
Kai, ina za ku je haka?
kai.
Asibiti.
Asibitin wa?
Asibiti za mu je in kai ta.
Asibiti kuma? Me ya faru?
Kai ta zan yi a jiya auna min ita. Wannan yarinya da kake kallo bakan munafuka ita ɗauke ce ta kai min ita wani shago.
Shago kuma?
Shago.
Akai me?
Ka tambaye ta ga ta nan.
Ke? Me akai a shagon?
Lali muka
Kaji.
Me ta ce?
Daɗi.
Daɗin me? Ke? Ke me kika kai 'yar mutane shago akai tana magana daɗin me wai?
Wallahi ƙarya take mun, ga ta nan a tambayi.
Ina zuwa to me. Please, please to talk me. Ke me ya faru a shagon?
Da muka je muka ji lali.
Na me?
Sai ɗebo mana abu a kofi sai ya bamu.
To ai kin ji hajiya, irin wannan shi yasa ba a son kullum yara a ji maganganun su irin wannan bayi da amfani.
Menene aka baku, a kofi ko a roba?
A roba, nono.
To kin gani? To ni kin ga da wani abu na fahimta na daban. Sakula ta canja da ta yi min wannan magana. Amma kin ji yanzu yadda bayanin yake. Shi yasa kullum idan hankali ya gushe sai kuma a tsaya a yi tunani. Kar a je a yi abin da za a zo ana da na sani. Yanzu kin ga in iyayenta aka tafi can aka je aka gano wannan magana ce, in kuna da zumunci a tsakaninku sai a bata. Shi yasa kullum nake ta tunanin yadda za a yi mu samu a dakatar da yawon da yarinyar nan take yi a titi. Ku a matsayinku na iyaye mata sai kun saka idanu akan ƴaƴayenku. Amana Allah ya baku, sai Allah ya tambaye ku. Yanzu irin wannan, yanzu yarinya kamar wannan in ta haɗu da maƙiyin Allah mara tausayi sai ya je ya cutar miki da ƴa a banza. Tunda ba wayo ne da ita ba, kanta ba yi da daɗi sosai.
Ai in ta fito, in kaga ta fito a waje aiko ta ne. Ga wanda take zuwa ko bayan bana nan, kuma ba ta tashi zuwa gidan sai bana nan. Kullum sai ta je ta ɗauko min yarinya sun fito.
To yanzu dai a yi haƙuri, ku tafi gida a je a sasanta. Kuma ki yi ƙoƙari ƴarki ki rinƙa alkince ta. Wallahi akuya yanzu ba a saki ratata saboda zamani ya riga ya canja. Akuyan ma ba raga mata ake yi ba. In ta haɗu da maƙiyin Allah yana kiwo kuma yana kiwata ta. Shine matsalar abin da ake gudu.
Tsakaninki da Allah rufai da aka baki kika sha. To shi kenan. Wallahi Allah ya yi belinki. Wallahi.
Shikenan ba ku koma gida hajiya.
Na gode yallaɓai.
Ba komai, Allah ya kiyaye.
Ni gidanmu zan tafi, kar ta ƙara zuwa gidanmu.
Tafi gidan naku. Eh, ni ma kar ki ƙara zuwa ko bana nan.
Kawalli, yana zo.
Zuwa mu tafi.
Wannan wata irin rayuwa ce. Ki bar ƴarki gwaɗaɗo gwaɗaɗo tana tafiya. Sunan wani gari a Sokoto wai Bodinga.
Allah ya doka gari da waye. Salamu da kusalanku. Ka ce yau ne ranar da ya kamata a shi na fara da wannan. Da kusalenka ne. Shi ne ke. Oscar ne. Oscar ne da ke shi ya zo.
To, a'a.
Hajiyan dashi dashi.
Kai ne yau a ƙofar gidan nan?
Kana lafiya? Ya iyali?
Lafiya ƙalau.
Da duka gurisi da dai wanka lafiya?
Lafiya.
To Allah saka da alkhairi.
Lafiya ƙalau. Lafiya ka zo nan da ko?
Ok, an ce wai din ka gan kare yana doka da takalmi, bai za ka doka da banza ne.
Abun da ya sa na zo wannan wuri, ni a ranar lalata wanda ya gudu. An gama yi sallah mai shayi.
Ranar lalata.
An yi sallah mai goruba. Ana gama sallah mai shayi. Sai akwai wani da ya zo yana fada da ni, yana ce Oscar, na ce wai menene? Ka gan tun da ka daɗe a wannan gari bai ka yi aje komai kana yi business. An gama da akwai ranar da ya zo da shaguna wani gudurwa den ƙarami wanda yana na idan ƙaton ƙaramin gudurwa. Ya ce wai akwai mai dashin da ana yi wanda in ka yi wannan zai ka tara komai da komai. Na ce ba da masala.
Tsaya Oscar. Yanzu kai in banda abinka, adashen da ake yi wa mata, ina ni ina kai?
Ayeye, duka ɗaya ne ai. The wanda ya yi kashi da mashi, the wanda ya kashi da miji, duka gaba biyu mana.
A'a. Ni na mata nake yi. Ka je ka nemi wanda suke yin na maza ka shiga nasu.
Abun da na so da ke ka sani shine, ni da ka gani, me wey una dey see me, Oscar no be nonsense o. I no go fit tolerate this kind una nonsense wey Hausa man dey for shop for me. Ni ba zai yi lalace, ba zai lalace laladanka, ba zai yi dungumo be shi da ke, kuma ba zai ka yi abun da zaka lalace remo ko gondin wanka.
Haka.
Gaskiya ne da gaskiya. Ni I go fit do one 5 to 20 pieces and ni zai yi kamu 10, 16, 20 da gaba biyu. Gaskiya ne wannan.
Tabbi. Gaskiya ba na na maza.
Eh?
Ni kwanan nan ma zan daina adashi.
Ai.
Saboda aure zan yi.
Okay, da ni za ka yi aura. Eh, ni da kuɗi mana. Eh, I go fit believe am.
Za ka yi sallah?
Eh?
Za ka yi sallah?
Da menene?
Sallah.
Duka ga an ce wai ka den ba ni kai da ni ba zai lalace addini naka kuma da laladan ka ba zan taba da shi. Zai ka yaje komai naka yi na.
Ina ka katon gadari.
Eh?
Ina zan kai ka katon gadari.
Ko beri? Eh, ina yi ƙoƙari ni sosai. Ni na da ƙoƙari mana, wallahi na san da wannan.
Na maza sai na mata.
Eh?
Ka gaje ka abinka. Kar malam ya tadda kai a nan ranka zai ɓaci.
Da malam.
Kawo.
Malam wanda yana yi gusuluntu da mutum.
Eh.
Okay. Shikenan, shi ma zan doka one hand, zan biya da shi hannu ɗaya. Dole ka taimaka da ni.
A'a, ba zan yi ba.
Dole ka taimaka.
A'a, ba zan yi.
Kana lalace remo ko gona.
Oscar, ba zan yi ba.
Kana ci da mitin shi da Oscar.
Eh, an cinye.
Da ni da ke duka gaba biyu ne mana. Ka ga abun da yana shi.
Sai an jima.
Eh?
Eh.
I go fit enter o.
Enter.
Eh, ne. Eh! Chineke o. This kind una trouble. Ana yi bakin ciki ka yi tara da kuɗi. Saboda menene? Mama mi eh. Allah, I no go fit believe am. Dole sai ka dawo, dole sai ka yi da Oscar. Sai in dawo. Wallahi sai na yi wannan da shi ne kuna kira ko menene. I will come back. Sai ka dawo kuma. Ni za ka yi lalace kana yi dugumo beshi da ni ne. I will come back.
Wani aike ta ne gida.
Ina wasa da kai ne?
Haba baiwar Allah, me na ce miki?
Kabiru, ni sa'a ka ce?
Ya za a yi ki ce min wani ni sa'an ki ne?
Ina tafiya amma kana yi min wani rashin mutunci.
Ni ba abin da ne miki.
Me haka?
Ba abin da ne miki. Ke ne da kika je. Wai, duru, duru.
Kabiru, baka da mutunci ko?
Ya ne ba ni da mutunci ne? Ina yin abin da yake gabana kuma kina samun ido.
To ni sa'a ka ce ko ina wasa da kai?
Kamar ya sa'a?
Allah zan tattaka ka.
Kin daɗe baki taka ba.
Zan sa a kamo min kai, wallahi zan sa a riƙo min kai.
Daɗe baki taka ba. Ki je ki saka wanda za su riko ni.
Kika rashin mutunci, ina tafiya kana yi min rashin mutunci?
Ni ba abin da ne miki, ki an yi ma.
Ko ni sa'a ka ce?
Baran faɗa albarkacin bakina ba, ga ta nan wata turke.
Wallahi zan kama ka.
Kin daɗe baki kama ba. Ki taho. Ba ku ci ba ku.
Kai.
In kin isa ki biyo ni da gudu. Ki biyo ni da gudu.
Wani sa ka ce ni, in yi sa ka ce ni, wallahi Allah zan tattaka ka Kabiru, na rantsa.
Ki biyo ni da gudu in kin isa.
A.
Za ki iya ne? Taho. Wannan katuwar.
Wallahi zan kifa maka mari, na rantse da Allah.
In kin isa ki taho mana, ki taho.
Shikenan.
Duru, duru. Kai. Darki.
Kai.
Wani gari.
Ka san Kabiru zan sa a kulle ka kuwa?
Ki
In aka kulle ka in baki din ma sai na sa an batar da shi ba ma kwata kwata ba ma bare a ga fayil ɗinka.
Allah sa ku ne hukumar Kano Local Government gabaki ɗaya.
Kin wani rashin mutunci, wani rashin mutunci ne da rashin da'a.
An yi rahin mutuncin, ki je ki turo wanda za ki turo. Ki biyo ni mana. Allah ya ban albarkacin baki na baran faɗa ba. Duru, duru. Kai.
Zan je zan.
Kai. Ba haula ga duru, duru.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi. Kunne, kunne, kunnen ƙashi. Kunne, kunne, kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi.